Duk mai bibiyar harkar magunguna na fejinmu da ke Aljazira Hausa TV na shafi na TikTok. A cikin wannan sati muka haɗu da ibtila'i na ƙwace mana akawun da aka yi. Wannan ya faru ne bisa yarda da muka yi da wani da muka yi mu'amala da shi, muka ba shi yadda kuma ya ha'ince mu. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa haka shine mafi alkhairi a rayuwarmu da kuma dukkan lamuranmu. Sannan muna ƙara jan hankali ga al'umma su sani tsohon shafinmu na Aljazira Hausa TV wanda muke kawo muku magunguna da taimakon da muke gaya wa mutane suke yi, sukan ji daɗi, sukan kira mu, suka yi mana addu'a, sukan kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa. To ba za mu gaza ba in Allah ya yarda. Ga wani Aljazira Back Up nan shine namu da kuma wani shafuka duka da za mu sanar nan gaba. In Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin da muke da yardar Allah. Wancan duk wanda ya ga abu na rashin daidai na kuskure a wancan, a yanzu baya hannunmu, ba namu ba ne, saboda ba mu da dama da shi a yanzu, ba mu da dama da shi. Kar wani ya ɗauki wani abu ya saka a ciki, wani ya mana kallon mu ne, to ba mu ba ne. Kar wani ya ɗauki wani abu ya saka a cikin bidiyon ya kirawo ku ya ce ku yi masa kaza, to ba mu ba ne ba. Wannan in ka ga Aljazira Back Up, Aljazira TV Back Up, shi muka koma a yanzu, kuma nan za mu ci gaba da kawo muku dukkanin bayanai da izinin Allah. Inda mai neman ƙarin bayani ko tambaya, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya 08067989338.